Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa kotun Amurka ta sami tsohon shugaban ƙasar Honduras da laifin shigo da hodar Iblis mai yawa zuwa Amurka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga ɓangarorin da ke faɗa da juna a ƙasar Sudan wato su tsagaita buɗe wuta albarkacin watan Ramadan. A Najeriya, ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta yi kira ga mahukuntan ƙasar da su hanzarta kuɓutar da ɗaruruwan mutanen da aka yi wato awon gaba da su a jihohin Borno da Kaduna a baya-bayan nan.
Tsaro a tsarin mulkin Najeriya a hannun hukuma yake. Mutane ba su da damar da za su ɗau makami su tsare kansu. Don haka ya kamata hukumomi su yi abin da ya kamata. Idan ba haka ba kuwa, to ba su zama hukuma ba.
Har ila yau a Najeriya, wasu 'yan hamayya sun nuna damuwa game da makomar wasu jihohin arewacin Najeriya sakamakon yawaitar hare-haren 'yan bindiga.